Ni ke da ni irin wannan shagwabar taki ita ce take ƙara ji zuciyata tana tafarfasa a kanki. Amma yanzu duk ba nan ba, na zo ne in ji wani irin tsari kika yi a wannan bikin namu da za a yi. Saboda kin ga wataƙil daga yau ba zan sake dawowa ba sai ana sauran kwana 2.
A'a, ni dan Allah ka dawo gobe, ka ji, dan Allah ka taimaka, ka yi haƙuri ka dawo.
Kada ki ji wani abu, ai muna tare muna kuma juna. Abin da nake so in ji wani tsari kika ɗauka shirye-shiryen ku, a ina kike so za a yi party, menene, wani irin makiɗi za ku ɗauko, a ina kuke so, gashi nan dai da irin ankos ɗinku da sauransu.
Ka san dai a Tahir nake so a yi dinner party. Eh mana.
Ba damuwa, ba damuwa, ba damuwa, ba damuwa.
To. So kuma na ga maka ni wanda nake so dama da biki na Police Bank.
Okay.
Please.
Duk wannan abin mai sauƙi ne.
Please.
Ni dama abin da nake so, kada ki bari bikin nan namu ya zama bikin raini. Biki ne nake so a yi biki wanda zai zama abin kwatance a gari.
Ba na son ƙaramin harka, shi sa na ce maka Tahir dama.
Ba problem, yanzu bara in je, zan dawo anjima.
A dan Allah ka ɗan.
Ki bari mana, ki bari. Zan dawo, zan dawo, zan dawo. Zan kawo miki ice cream.
Allah da chocolate.
All right, bye.
Bye.
Ruwa-ruwa haɗari ne, kar da ka bishiya mai suna.
Tabbas ruwa haɗari ne, dole na bishiya mai suna.
Masoyi kar da ka faɗa, domin kwa in za ka faɗa. Ni zan riƙe ka mu faɗa, gara mu je dukan mu ya ci mu.
Bara ki ga zana bishi, kin ce kowai kar na bishi. To ni idan har na bishi, ai na saba alkawarin mu.
Masoyi tun a gidanmu, ake ta har haɗa kanmu. Ake kira a gare mu, kar da aji mu mun raba kanmu.
Zan yi kira na kar da ki bar ni, domin ko in kika bar ni, in har ruwa ya ci ni, to wa zai faɗa a gidanmu.
Masoyi zo ka ciro ni, kai taimako a gare ni. Yin taimako a gare ni, ai zai gyara daga lamarinmu. Lamarinmu. Ruwa-ruwa haɗari ne, kar da ka bishiya mai suna.
Tabbas ruwa haɗari ne, dole na bishi ke mai suna.
Kisan nan yanzu aka yi shi, domin in kun yi tunani yanzu ne ke zuba a jikinsu.
Yallaɓai, da alamun waɗannan 'yan sandan sun zo yin aikin sojan gona ne, domin daga ganin su ka san ba ma'aikata.
To, amma ina ganin yallaɓai, duk yadda aka yi wannan kisan, waɗanda mutanen nan ne da muke zargi, mutum biyun nan, ina ga su za su aikata wannan abu.
Hello. Haba, ba yanzu muka rabu ba ne, na ce zan kawo miki ice cream ko?
Haba dan Allah, amma dai ka san ina son ganin ka, dan wallahi ka fi mun kowa muhimmanci a gurin bikin nan.
Wallahi duk duniya ba wanda nake so ya riƙe. Ya ma kin sani. Ha?
Hello? Hello? Hello?
Mun haɗa kanmu,
Masoyi zo ka riƙe ni,
tuna da alkawarinmu.
Na riƙe alƙawarinmu.
Ni na baki alkawarinmu, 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 alkawarinmu.
Ruwa-ruwa haɗari ne kar da ka bishiya mai. Ruwa-ruwa haɗari ne kar da ka bishiya mai suna.
Da aka wallahi sallah nake shi yasa ka ga.
Ke kin ga, bari in gaya miki. Duk wani kisi sai miki da wani kullun kullun ki, wallahi tallahi baki sake mun ba. Zo na tun da ina jiran ki, wato ke an kai miki kaya ko? Za ki yaudare ni, wallahi baki isa ki yaudaren ba. In kin isa.
To kai sallah fa nake yi fa. Sallah nake da kazo kuma ni ba wanda ya kawo gaisuwa gidanmu. Ko ɗazu da safe magafiran da muka yi da abar umma faɗa suke min, suka ce in ka zo in ce maka dan Allah dan Annabi ka turo iyayenka su fito. Ni maganar da suka min kenan da safen, inda wanda ya je maka kisisina ko an ta Allah ta gulma na santa. Ba ta nan gidan, ba ta nan gidan, ba ta wannan shagon, ba ta wannan shagon.
To ai ke ni fa ko wallahi da mun ni can na ji a jikina. Saboda yadda aka gaya min sai da na dan jonism na ce kai maganar nan ba.
Ka gani ka tafi ba ruwa na. Ni na ma ya fushi wallahi.
A'a to ta ba kuma ki wallahi tallahi kawai.
Ni na ya fushi ai. Haka ake haka zo kana ta masifa.
Allah ya haƙuri, wallahi ni wallahi na ji kunya ma wallahi.
Haka ake yi.
In je samu wannan Murtala ɗan kamar saboda haka ina so zan karɓi kuɗin ba don wani abu saboda ina so a yi bikin da ba a taɓa yi ba unguwar.
‘Yan mata.
Kuma ni sai na wannan matan da suke wucewa suna wani ɗaɗɗaga baki kamar amadi, to sai na nuna masu cewa ni ba kan wallasa ba ne, zuwa gobe jibi kawai za a zo. Kai gaba na ya faɗi fa. Wallahi baki ji yadda nake ji ba.
Ai ta aliyan nan munafukai ne.
Ni ba a zo mu je san. Salo. Waye tashi tashi waye waye
Ranki ya daɗe, an samu ya faɗa ya ce akwai wanda yake sa shi yake kisa.
Ok, ya yi magana? Ya ce akwai wanda suke sa shi?
Ƙwarai, ƙwarai ma kuwa.
To dan Allah ya maza a je a sa mai ankon. A zo da wancan.
To, ok. Kuma ranki ya daɗe, yallaɓai ya ce yana neman ki a ofis.
Wannan ba na abu ne zan je. Amma dan Allah ya ƙoƙari a je a taho da wancan yanzu.
To ranki ya daɗe.
Komai ya tsanani fa maganin sa Allah. Ka ringa haƙuri kana barin lamarinka ga Ubangiji. Umar, duk fa abin da ya farko zai yi ƙarshe.
Dama kin san komai shi yayi zafi maganin sa Allah. Ni da abin da nake fata kawai Allah ya ƙara danƙon soyayyar mu tsakanin ni da ke.
Umar, ka san duk abin da ya dame ka dole ya dame ni. Domin farin cikinka farin ciki na ne. Damuwarka kuma damuwa na ne. Domin ka riga ka zama rayuwata. Ya zama dole in faranta maka Ma na zo maka da wani albishir. Duk wanda yake aikata wannan ta'adda, mun kama shi yana hannu.
Haba, yaushe? Kai, amma wallahi na yi farin ciki da jin wannan labari. Ba abin da nake fata tsakanin ni da ke, Halima, sai Allah ya kawo lokacin da za a ce mun yi aure, ba don komai ba saboda in cika alƙawarin da na miki na ji da ke daɗi.
To, Umar, ina ganin ya kamata yanzu mu je asibiti. Ka ga wannan gawakin 'yan sandan da aka kashe, daga nan kuma sai mu je station domin oga ya ce na son ganin ka.
Abin da aka fi buƙata a rayuwa, dukkan sanda aka ce wani abu ya same ka mara daɗi, to ba wata kalma za ka faɗa ba, ita ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To wannan idan ka faɗa, Allah ya alƙawarin duk abin da kai rasa, asara ce ka yi ta, to ko menene sai Allah ya baka abin da ya fi wannan abin. Sakai ba duk motsinka akwai koyarwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wannan ita ce koyarwa Annabi alaihi salatu wasallam. An waye gari ma fitila ta mutu a ɗakin manzon Allah, ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To sai wa? An fahimce ni? Hikimar wannan kuma ka je ka duba tarihi ko kissar Ummu Salama, ɗaya daga cikin uwar muminai, da mijinta ya mutu, Abu Salamata. Za ka ji labarin. Ya Allah ya taimake mu. To na shi aka fi so. Abinda ake da buƙata ga musulmi wanda yake mumini ko ya yi imani da Allah da manzansa, ya imani da ranar lahira, shine idan aka yi masa ba daidai ba, aka cutar da shi, to ya yi haƙuri. To kuma abin da Allah ya fi so, an cuce ka, kana da ikon ramawa, to kuma ka dubi girmansa da buwayarsa da jalalarsa, ka haƙura dan shi ba darajarka. Ka gane? A haka ake so.
Yallaɓai, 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 yallaɓai. Gashi nan shine yake sani duk wannan ta'asar da nake.
Ka tabbata shi ne?
Shine, shine.
Ni ne wa?
Ka tabbatar da shi ne. Akramakallahu, in ba so kake mutane su fahimci me yake gudana ba, asirin kai tuno.
Lafiya ne? A ya haka?
A kai, ya isa, ya isa, ya isa, ba na so. Ba ruwanku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka zauna ka ci gaba da ba da karatu. A ci gaba da karatu.
Umma, Umma, wayo Allah, mun shiga uku. Umma, Abba an tafi da shi. An tafi da shi. Sanda Umma, sun tafi da Abba. La ilaha illallah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wayo Allah na, wayo Umma, Umma, wayo Allah, mun shiga uku. Umma, Abba an tafi da shi. An tafi da shi. Sanda Umma, sun tafi da Abba. La ilaha illallah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wayo Umma.
Tashi, kira Alhaji Garba, ki ji Garba. Wayo Allah, wayo, wayo. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya sanya.
Ke, ke, ke! Me yake mana kuka na me ya kaki?
Baba na suka kawo aka kashi nan ba suka mai sharri.
La ila. Mu ne 'yan sanda muke yin sharri? Kin ci ubanki.
Saurara mutane, ba magana ake miki ba?
Mu ne muka mata sharri mu 'yan sanda? Wai an kama ubanta a mata sharri?
Eh, me yake faruwa?
Bayan baba na suka kawo suka kashi nan aka yi mai ruwa yana kashe mutane.
Tashi, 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 tashi. Shiga ciki ga Allah. Shiga. Saratu, aikin ɗan sanda ba aiki ne na cin mutuncin jama'a ko cin zarafinsu ba. Sau da yawa ina gargaɗin ki akan irin wannan maganar. Ya kamata mutane su zama ƙawayenki ko kuma abokananki. Kada ki amfani da wannan uniform ɗinki ki dinga ciwa mutane mutunci. Da ta zo tana kuka sai ki tambaye ta ki rarrashe ta.
Sannan abin da kika ji, sannan sai ki bincike, ba a ce ki rufe ta da duka ba. Yanzu kina tunanin in yallaɓai ya ji wannan magana ba ranki ne zai ɓaci ba? Eh? Saboda haka abin da nake so ki dinga lura da aikin ki, ki kula, kin ji na gaya miki ko?
Amma abin da na tuna, wannan cin amana ta yi yawa.
Ka san wani abu ma? Saura kwana 4 a ɗora musu aure, amma ya kashe ta don biyan buƙatarsa.
To shi ma an banda abinsa da yayi haƙuri an yi auren, eh, shi ya san abin da ya kudirce a cikin zuciyarsa.
Kawai Allah ne asirinsa zai ciki shi.
Kai me ka sani game da wannan malamin?
Wallahi wallahi yana bai ba komai.
Ba masu zancen banza nan. Wannan malamin na ce me ka sani game da shi?
Wallahi babu abin da zan iya ne. Ƙaddarar da ta riga ta hau kaina ne shine ita ma ta faɗa kansa. Wallahi babu yadda zan iya ne. Wallahi duka da ci kawai ni ma na rasa dan Allah ya fitar da ni daga cikin wannan kangi na bala'i, ni ma kawai da je na ce shi ne yadda aka ce ni ne, ni ma na ce shi ne, amma wallahi ban da wannan babu komai.
Ka ji wannan zance? To, yanzu dai ina so ka ma lokaci.
To yalla bai, a da Allah ba dan karkace na abun nan ba, sai in ce a bani shi malam ɗin, tunda yaron nan ya riga yayi bayani cewar babu hannun malam a ciki, ya kamata a bani shi tafi da shi.
Wato akwai ƙa'idoji da ya kamata a ce an cika kafin ba da shi beli. Tun da ya ce zan baka shi beli, zan baka, amma ba yau ba. Kamar da shi.
To yalla.
Ban ji daɗi da abubuwan da suke faruwa ba a gari. Kuma yana ɓaci. Babu yadda za a yi kuna matsayin 'yan sanda a riƙa kashe mutane a gari amma ko kasa yin komai. Ni kuke son jin wani aiki da kana ko kuwa? To kwamishina yana labarin abin da ke faruwa, ni kuma ba zan yi a zuciya ta ba. Saboda haka dole ne ku je ku bi sawu da kafa duk inda wannan mutane suke aji a cikin su. An ji? Sannan ke Amina, ta ɗauka musu da kuma lalle ne ki bi sawu da kafa duk inda za ki mutane. Kun ji ko? Kun ji ko? Yes.
Ai ba wani harkar rayuwa ce ai. Duk mutumin da ka gan shi a raye, to akwai abin da Allah ya kaddara masa sai ya yi shi.
Gaskiya ne.
Haka yake. Ni wannan duk a gurina da ku da aikin nan da kuke yi na yaba wallahi.
Alhamdulillah.
Ai bincike ne. Ko kuma shi kansa yaran ai ni a gare ni ban ga laifinsa ba muska da zarra, saboda ne saboda wani abu ne da Allah ya kaddara sai ya same ni.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
In kaddara ta same ka to ko kana kan gadon ka sai abin ya tabbata.
Yalla bai, mu dai ba abin da za mu ce sai dai mu ƙara godiya, mu ƙara wata godiyar saboda wannan taimako da aka yi mana. Kuma Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara taimakawa.
Ka san shi lamari na rayuwa a ce kana zaman zaman ka ba baka ci baka sha ba.
Na.
Wallahi irin wani ya faɗa ma. Wani kyau rayuwa ce.
Abin da dai nake fata Allah ya taimake ku. Kuma aiki irin wannan na ƙoƙari da yaƙi da mara gaskiya da tabbatar da gaskiya to ba ƙaramin abu ba ne. Sai an sa tsarkin zuciya kuma an sa Allah a gaba.
Ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya saka da alkhairi kuma Allah ya ƙara wannan taimako da aka yi mana.
Amin.
Ba abin da za mu ce.
Na gode, na gode. Allah ya muku albarka.
To mun barka lafiya.
Allah ya tsare yawa, za ku ɗan gana ai.
Ki haƙuri fa saboda abin da ya faru da mahaifinki, zancen polis da suka zo suka kama shi. Ban samu na zo na masa jaje ba.
Ba komai, ya riga ya wuce.
Kaga shi abba ma yanzu kai jaje kake masa. Shi abba ma yanzu wai daɗi ya ji zuwa da aka yi gun 'yan sanda da aka kai shi, shi daɗi ya ji. Yanzu ma shi sha'awan da ma yake ya zama shi ma ɗan sanda.
In ji baban?
Wallahi tallahi.
Haba dan Allah.
Allah. Shi ne yanzu.
Yalla bai, lafiya na ganka kayi jigo ba walwala a fuskar ka.
Wallahi maganar nan ne da aka yi jiya da DPO ya tara mu shine take damuna wallahi, ban ji daɗin maganar nan ba wallahi.
Ai yalla bai, ku kuka so. Kun san fa cewa mu ne tuggu, kuma mu muke yin tuggu, kuma mu muka san tuggu. Ba ku bar komai a hannunmu ba.
To yanzu ya kike ganin za a yi?
Ai yalla bai, abu ɗaya. Ku bani wuƙa, ku bani nama gaba ɗayan yanka. Mutanen garin nan in shiga a bani yara mu je mu same su kowanne ɗaya bayan ɗaya, tun daga ɗan adam zuwa dabba zuwa tsuntsu zuwa ƙwaro, gaba ɗayansu mu je mu samu na kashewa mu kashe, mu yanka na yankawa, sannan mu make na makewa, sannan mu ɗauro na ɗaurowa, mu zo mu zuba su a sel. Sai ku tuhume su, su gaya muku gaskiya aka yi wannan lamari ya faru.
Ai haka kuwa a kamo wanda ba ruwana bai san hawa ba bai san sauka ba kawai a zo a rufe shi a sel. San aikin ɗan sanda kafin ka shiga sai ka nuna maka yadda za ka yi tsarin abu. Kuma yana buƙatar experience. Kawai ba za ka zo kawai ka kama mutum ka riƙe shi bai san hawa bai san sauka ba. Ni fa a gani na fa.
Yallaɓai, ban maka musu ba, amma ina son ka fahimci cewa shi ɗan adam kamar zuma yake, wallahi sai da wuta ake kama shi. Lakwalakwan da suke yi yan sanda suke ganin muna yi, zato suke tsoron su muke mutan gari. Shi yasa kowane shege sai kama ya dinga abin da ya ga dama. Shi yasa ai muke ƙoƙari muke shiga aikin saboda mu je mu ma mu far musu. To ya ba amma tunda ka ce a gyale shikenan, ni ina wa yanzu ido.
To shikenan, zan yi tunani in samu.
Yawwa.
Mana.
Alƙalami dai.
To ai abin da nake nufi, duk abin da aka riga aka rubuta da alƙalami ai ya riga ya bushe. Saboda haka ba canji, ba gudu, ba ja da ba. Ko in zo wajenki, ko kada in zo wajenki, ko in aiko, ko kada in aiko. Ko ina nan ko bana nan, ki ɗauka auren nan an riga an ɗaura ki, kin tare, kin zama matata, kin haihu min ƴaƴa ga su nan kawai barkatai. To shi ke. Ai san da nake miki ya wuce haka.
Na.
Dan Allah ki kwantar da hankali. Gode. Daman magana da muka yi na jiya na wannan 10,000 da kika ce za ki zo ki shopping.
Eh.
Bari in ɗauko miki tana mota.
To shi ke.
Yawwa.
Sai ka.
Alƙalam in an ɗauka zantuka ake zanawa, mun fito muna shewa, kazar kazar muna juyawa.
Alƙalami an ɗauka zantuka ake zanawa, mun fito muna shewa, kazar kazar muna juyawa. Alƙalami an ɗauka zantuka ake zanawa, mun fito muna shewa, kazar kazar muna juyawa. Alƙalami an ɗauka zantuka ake zanawa, mun fito muna shewa, kazar kazar muna juyawa.
Sallama ta annuri da lallami nake farawa, jinjina cikin tsari da lallami nake miƙowa, tabbaci na soyayya da lallami nake furtawa, ɗawainiya ta kan hanya na tsaya ina nokewa.
Alƙalami an ɗauka zantuka ake zanawa, mun fito muna shewa, kazar kazar muna juyawa. Jituwa ta shawarta da dariya nake haskawa, hanzari akan hairi da dariya nake iddawa, tambari cikin tsari da dariya nake dukawa, allala akan kairi.
Ɗingishi ake sauyawa, mai gudu cikin jeji da ɗingishi yake karewa, mai rawa akan tsani da ɗingishi yake juyawa, godiya ta albarka mai kira kina amsawa.
Alƙalami an ɗauka zantuka ake zanawa, mun fito muna shewa, kazar-kazar muna juyawa. Kunkuru yana shewa da tangadi yake tafawa, shi biri in yayi yawo da tangadi yake cashewa, murmushi cikin sabo da magudi ake shiryawa, zanzan ina burin aure azam ɗaurawa. Alƙalami an ɗauka zantuka ake zanawa, mun fito muna shewa, kazar-kazar muna juyawa.
Kwalliya akan titi da kin guje ina godewa, sai fa kai akan hanya da kin guje ina godewa, santuka akan hanya da kin ƙi ina morewa, tambaya ta kin amsa a duniya muna haskawa.
Alƙalami an ɗauka zantuka ake zanawa, mun fito muna shewa, kazar-kazar muna juyawa. Waiwai akan hanya kullum bani farawa, zuciya da hamayya kullum bani somawa, samiya ta tarbiyya kullum bani kusawa, gargaɗin iyaye ne a gunmu da suke yayyowa. Alƙalami an ɗauka zantuka ake zanawa.
Lafiya? Halima, kar ki min haka ba. Halima, idan baki gaya min ba abin da ya dame ki ba, wa za ki gaya masa? Wa kike da shi wanda ya fi ni? Halima.
Umar, kai kanka ka sani damuwarka damuwa ta ce. Kuma na san kana cikin damuwa akan abin da ya faru a gidanku. Shi yasa a duk lokacin da na kalle ka, zuciyata takan kasance cikin ƙunci. Saboda ina ganin kamar kana kallo na da abinci. Na rasa yadda zan yi in ga na faranta maka ta hanyar aiki na.
Halima kenan. Halima, wallahi na san kina sona. Halima, kina ƙaunata. Kuma na san idan kina da yadda zaki ki fitar da ni Halima, kuma menene zaki Halima. Dan Allah ki daina ɗaga hankalinki in dan dai wannan abin ne. Ki kwantar da hankalinki Halima.
Umar, ka san ina son ka kuma ina ƙaunar ka. Amma na rasa yadda zan yi tabbatar maka da haka. Babban burina shi ne in ga an gane wanda yake aikata wannan ta'addancin, amma abin ya gagara. Na kasa.
Halima, Halima, ni ne mutumin da ya cancanta a na fitar da ke daga wannan baƙin ciki. Ba don komai ba, kasancewar yadda kike so ki ga kin fitar da ni, ni ma haka zalika nake so in fitar da ki. Halima, ba wani ne yake aikata wannan ta'addancin ba, face ni.
Umar, ka san abin da kake faɗa kuwa?
Halima, ba don komai ba yasa na gaya miki haka. Dan a matsayinki na ma'aikaciya, kar watan wata rana ke ma ya zama da a ce kin kasance cikin zargi. Kuma.
Ni ina tunanin yin hakan da na yi shi zai iya fitar da ke daga cikin zargi. Amma bari ki je da abin yake. Alhaji Usman yayana ne. Alhaji Usman mahaifinmu ɗaya da shi. Mahaifiyarsa ta rasu. Daga baya aka aure mahaifiyata. Bayan auro mahaifiyata, mahaifinmu ya rasu. Lokacin da mahaifinmu ya rasu, mahaifiyata Allah ya mata arziki, ya ba ta kuɗi. Mahaifiyata ta nuna min so da ƙauna tun ina ƙarami. Wata rana lokacin da ina ƙarami,
In dai keke ne za a siyo maka. Burina in ga ka gama karatu, Allah ya nuna min aurenka. Gida, mota, duk irin wanda ake a lokacin Allah da sai an siya maka ji.
kaɗa kan tanki zai yi.
Ni waccan bishiyar.
Gara mu je asibiti.
Wani irin asibiti kuma? Allah da haka ma za ki samu sauƙi insha Allah.
Usman, ina jin jiki fa.
Sai dai abu.
Usman, ga amana
To.
da dukiyata. Ina ajiya First Bank.
Hmm?
Ina ajiya First Bank. Akwai takardun a cikin akwati.
To insha Allah dama akwai wani magani da Malam Salisu ya bani. Zan kama ki sha Allah ya sannan Allah ya sauke. Ina ma kika ce wannan din yake? Akwati ko? Ta.
Sannu. Sannu.
An kin ga ban da wuri ba, to ba a kaya ba, amma an kawo da kaya da wuri zan da wuri insha Allah. Zan fita kuma in ya zo ki gaya masa mu haɗu da shi a wajen Hamza. Ba dai wani abu ko?
A daman ina son yin magana da kai.
Ta.
Saboda na ga tunda muka yi
Abin mun yi abu da kai kuma har yanzu shiru kan maganar sarƙar nan. Ka ce za ka siya.
Barin ki na wai ke me kike nufi ne? Kin samun ido fa a harkokina. Ki iya sani fa idan fa asiri na ito ke ma fa asirin ki ne zai tono. Kuma kar ki manta da cewa ke ce kika bani guba na je na sa mata abinci ta mutu. Saboda haka ki kwantar da hankalin ki ci arziki, in kuma ba haka ba sa idan zaki to ga fili ga mai doki.
To, me ya kama maganar sa ido? Daman kai da kace idan komai ya daidaita za ka siya min sarƙa, kuma amma yanzu ka kama maganar sa ido a ciki.
Kin ga ki bari, ba wannan ne a gabana ba yanzu, ki bari tukun yanzu ta yaron ake ba, ki bari in gama da yaron mana. In na gama da yaron sannan sai komai ya daidaita.
To, Allah ya kiyaye.
Ni zan
Allah ya ba da sa'a. Amma dai ana son in ana yin abu a dinga a daina manta Alaji. Saboda dai da ban da gudunmawar da na bayar wajen kashe Hajiya. Ko kada in kai aka bari da abun ba za ka iya ba.
Halima, ina son mahaifiyata. Halima, na so a ce na rayu da mahaifiyata. Amma aka yankin ƙauna da jin daɗi da mahaifiyata.
To Umar, ka ci kai kisan nan. Kuma bayan lokacin da aka yi kisan nan baka garin nan. To ta yaya aka kai kisan?
Lokacin da na ba da kwangila a kashe shi, shine ne wannan tafiyar. Daga baya, bayan an gama na dawo na tarar da wannan zaman makoki, shine ita ma matar ta take cewa ta gane mutum ɗaya daga cikin 'yan fashin nan. Shine ita ma na sa aka kashe ta ta hanyar. Ok, ya kamata a ce matar ta aure dan ba don komai ba za ta iya tona mana asiri. Dan idan muka yi saki, amma ina tunanin idan za ku zo, ku zo a matsayin ma'aikata, dan ta haka ne za mu fi samun nasara. Ok, to sai kun zo. Yawwa, na gode, sai kun zo. Na kashe ta.
Ka kashe ta. Baka san dangantakar da ke tsakanin ta ba kashe ta?
Ƙwarai fa, dan ba dan komai ba kashe ta shine rufin asiri ga baki ɗayan mu ni da ku.
To barin gaya ma ka iya sani da cewa komai na iya faruwa tunda har ka kashe wannan yarinya. Amma a gaskiya oga baka yi adalci ba akan abu da kai.
Tare da shi ko Ya haƙuri Awwal.
Dan Allah ka haƙuri. Dan Allah dan Annabi kai haƙuri, dan gausin, dan giyasin, dan kudura, dan irada kai haƙuri. Ba zan tona ma asiri ba, kai haƙuri.
A Musa, na yi daidai.
A kai daidai.
Ne masa adalci?
A gaskiya kai adalci.
Gaskiya ne.
A kai adalci wallahi.
Ni kaina na yi baƙin ciki da kashe Ummi.
To ni Umar duk ka faɗi wannan na ji. To ya aka kuma ranar na je gidan na same ka da hoton Usman kana kallo kana kuka?
Halima, duk lokacin da aka ce na ɗaga hoton Alhaji Usman, na gani ba wani abu ne ke sa ni kuka ba, baƙin ciki da takaici. Ashe wai Alhaji Usman ne ya kashe mahaifiyata, ya yanke jin daɗi daga wajen mahaifiyata. Kin ga kuwa dole baƙin ciki ya sa ni kuka. Ni dai ba wani abu nake so a tare da ke ba. Ne miki alƙawari zan aure ki, amma ga yadda rayuwata ta kasance. Ina so ki yafe min abin da na miki.
Komai na ya.
To daga ƙarshe kuma sai ki cika umarni na aikinki, ki samu amfani ki tafi da ni.
Umar, ba zan iya ba.
Ki tuna fa kin yi wa ƙasar ki alƙawari ba za ki taɓa cin amanar ƙasar ki ba, kuma ba za ki ci amanar ta ba.
Umar, ba zan iya ba.